Ka yi aikin hajji mabrur, suna nan cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu ba da dama. Akwai maluma waɗanda za su faɗakar da mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace, Allah shi mana jagora, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya sauran ayyukan ma mu yi su lafiya kamar yadda muka yi waɗannan lafiya. Malam Muhammad Kabir Gombe, falyatafaddal mashkuran. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الله لا إله إلا هو.
الحمد لله وصلى الله على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mu ƙara kabbara wa Ubangiji. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Gaskiya muna taya junanmu murna da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon zuwa Arafa kuma muka sauko lafiya. Gashi mun sake dawowa cikin garin Mina domin wata ibadar. Allah yana ɗaukar mu daga wani mataki zuwa wani mataki, daga wata rahama zuwa wata rahama, daga wata garaɓasa zuwa wata garaɓasa. Ya Allah, mun gode maka. Allah ka gafarta mana. Allah ka gafarta wa al'ummar mu. Allah ka cece ƙasar mu daga halin da take ciki, ka mata albarka. Maluman mu magabata, Allah ka gafarta musu. Duk sanda muka tsaya tsayuwa irin wannan, ba za mu manta da waɗanda suka fara asasa mana wannan majalisi ba. Kimanin shekara 12 da suka wuce, shi shugaba Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau da Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun suka fara asasa mana wannan majalisi. Allah ya saka musu da alkhairi. Bayan shekara 2 muka samu babban limami, bawan Allah, mutumin kirki, Dr. Aminuddin Abubakar, jagoran babbar ƙungiyar nan ta da'awa. Allah ka gafarta mashi. Malam kamar da wasa yake jawabi a cikin al'umma, yake cewa to ni na ga dama ma ba zan mutu a Najeriya ba, sai na je Makka ko Madina, can kusa da Annabi na mutu. Ashe kuma abin da zai faru kenan. Malam ya zo aikin hajji ko ya zo umra, a nan gurin Allah Maɗaukin Sarki ya karɓi rayuwar shi, kuma a nan aka binne shi. Daga nan mahaddacin Alƙur'ani mai girma Dr. Alhassan Sa'id Adam ya karɓi limancin wannan majalisi. Malam ya iya bakin ƙoƙarinsa. Allah ya kawo lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsa a wata asibiti a nan birnin Kano. Ya zo tare da iyalinsa, za a yi taro na tsara tafsiri na Ramadan, shine shugaban kwamitin tafsiri. Da iyalinsa a cikin mota, an masa abinci tun daga Jos. Ya ce wannan abincin sai mun je Kano a can zan ci, aka sa a mota. Bayan an shigo, an sanar da cewa ga yanan ya shigo, an taru ana jiransa a inda za a yi taro. Wani abin da zai baku tausayi, ce bari in bi in ga likita na kafin na ƙarisa wajen taro. Ya ce wa matar ta jira, ba daɗewa zai ba, ta zauna a mota, kar a kashe mota, mota na dire. Ya shiga, likita ya duba shi, sai dai aka fito da labarin Allah ya karɓi rayuwarsa a ofishin likita. Ƙarshe taron tsara tafsiri sai kowa taron jana'iza. Allah ya gafarta masa, Allah ya lulluɓe shi da rahama. Tun daga wannan lokaci Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina ya karɓi limancin wannan majalisi. Muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka, Allah ya ƙara ba shi tsawon kwana, kuma Allah ya ƙara ba mu irin wayannan maluma. Iza sayyidun minna khalaqa ma sayyidun qawlun bima qala al-kiram fa'ulu wa ma ukhmidat narun lana duna tariqin wa ma zammana fi nazilina nazilu. Duk lokacin da Allah ya karɓi wani a cikin mu, kuma sai ya ba mu wanda zai mai gurbin sa. Allah mun gode maka. Da wannan zan gayyaci ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu matasa kuma waɗanda suke karatu su ma a nan ƙasa mai tsarki, Dr. Jamilu Zarewa. Dr. Jamilu Zarewa yana cikin malamanmu da muke cewa 'yan Madina, saboda nan aka yi karatu tun daga digirin farko, na biyu, har zuwa digirgir irin yadda su Dr. Disina suka yi. Sannan aka kammala, aka koma Najeriya ake ci gaba da da'awa. Duk da Dr. Disina yana jin shi sai da ya je can cikin duwatsun Jos ɗin nan, a can ne ya samu ƙarisawa. To Allah ya sa wa duk karatun da suka yi albarka. Dr. Zarewa, ka zo ka faɗa mana wasu kalmomi da za su ƙare mu, su amfane mu a wannan wuri.
Gentlemen and ladies, we sincerely thank Allah subhanahu wa ta'ala, who out of his infinite mercy spares our lives and enables us to witness this year's Hajj. As I have said earlier, this program has been in existence for the past 12 years. Some of our imams demise, but Allah subhanahu wa ta'ala, whenever we lose one, he will replace it with him with another one. Now our chief imam is Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautin Sunnah. May Allah subhanahu wa ta'ala continue to bless his life. I have already invited one of our scholars who are scholarly scholars, that is in person of Dr. Jamilu Zarewa, to come and present something that will benefit us here and in the hereafter. May Allah subhanahu wa ta'ala also bless him. I say Sheikh.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد.
An ce akwai su Dokta da Kuba Asari. Abin da su da Kuba Asari suna zaune ne. Yanzu jadanta suna san me ake yi.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu dama muka yi aikin hajji. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana. Ina da nasihu guda biyu a dunkule. Nasiha farko shine Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan aikin hajji da muka yi ya zo a gaba ta zuwan sababbin jagorori. Saboda haka yana da kyau wannan aikin hajji da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu, mu dage wajen yi wa jagororinmu addu'a. Wani abu da za ka ga da yawa mun bambanta da 'yan Saudiya shine ko a wanne masallaci suna roƙa wa jagororinsu addu'a. Za ka ga a harami da sauran gurare suna cewa Allahumma waffiq imamana lima tuhibbu wa tarda. Suna roƙon Allah ya ba su, ya datar da shugabansu. Sannan suna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi mashawarta na gari. Saboda haka maimakon zagin shugabanni da hira a kansu, yana da tsananin amfani mu dage wajen wannan sabuwar gwamnati da Allah ya ƙaddara aka zaɓa, Allah ya saita ta yadda mu ma za mu ji daɗi. Kamar yadda aka rawaito daga Sayyidina Usman, Sayyidina Usman yana cewa inna Allaha la yaz'u bis sultan ma la yaz'u bil Qur'an. Yana cewa Allah yana iya yi ta hanyar shugaba abin da baya iya yi ta hanyar Alƙur'ani. Abin da wa'azin shekara 10 ba zai ba, sai daga shugaba Allah ya kaddara ta hanyar sa an yi shi cikin abin da bai wuce kwana ɗaya ba. An rawaito daga Imam Ahmad bin Hanbal da kuma Al-Fudail bin Iyad, dukkansu suna cewa law kanat li da'awatun mustajaba la ja'altuha lis-sultan. Kowanne daga cikinsu yana cewa inda Allah zai min alfarma, ya bani alfarmar wata da'awa, wata addu'a guda ɗaya wacce Allah zai ce zai amsa kamar yankan wuƙa, to yake cewa da na sanya wannan addu'ar ba da ita Allah ya amsa ta game da shugaba. Abu na biyu shine da yawa daga cikinmu za ku ga muna zagin jagorori da kuma waɗanda suke mulki da sauransu. Yana da kyau mu dinga tuna cewa wasu abubuwan da yawa da muke ciki na fitintunu da kuma bala'o'i, ayyukan da muke aikatawa ne suka jawo su. Ibn Qayyim a cikin littafinsa Adda'u wad-Dawa ko kuma Al-Jawabul Kafi liman sa'ala an du'a shafi yayi bayanai masu ɗimbin yawa irin abubuwan da zunubai suke jawowa. Daga cikin abubuwan da zunubai suke jawowa wanda suke tasiri a rayuwa ta yau da kullum, Ibn Qayyim yayi bayani cewa zunubai suna haramta wa mutum hatta samun ilimi. Ya kawo dalilai da yawa akan haka. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah, Allah subhanahu wa ta'ala kuma zai sanar da ku. Ya yi bayani daga cikin abubuwan da zunubai suke jawowa shine zunubai suna iya haramta wa mutum ya samu arziki. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda Imam Ahmad ya rawaito, yana cewa innal abda la yuhramu rizqu bi dhanbin yusibuhu. Allah yana iya haramta wa mutum arziki saboda zunubin da ya aikata. Sannan daga cikin abubuwan da zunubai suke jawowa, kamar yadda Ibn Qayyim ya faɗa a cikin wancan littafin nasa, shine zunubai suna jawowa ya zamanto mutum ya samu rauni a cikin zuciyar shi. Za ku ga da yawa yanzu muna cikin fargaba, Wanda da yawa idan aka tambaye mu ba mu san menene dalilin wannan fargabar ba. Yana da kyau duk wanda ya ji fargaba ta yi masa yawa a zuciya, ya samu wani guri ya istighfari, ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah wannan zai sa fargabar tasa ta tafi. Allah madaukakin sarki yana cewa cikin suratul Ra'd: allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Waɗanda suka yi imani, Allah yana sanya musu natsuwa idan suna ambatan Allah. Tabbas ta hanyar ambatan Allah zukata suke natsuwa. Ibn Qayyim ya faɗa cewa daga cikin matsalolin zunubai shine mutum zai daina ganin girman Allah. Yanzu akwai zunuban da da yawa muke aikatawa, wani ma in an ce mai zunubi ne ba zai yadda zunubi ba ne, saboda ya riga ya saba aikata wannan zunubin. Kamar yadda ya faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan bawa ya yi zunubi, to za a mai ɗigo a cikin zuciyarsa baƙi. Idan ya tuba sai a ɗauke ɗigon, in kuma bai tuba ba, to Allah subhanahu wa ta'ala sai ya sa in ya ƙara wani zunubin sai zuciyar ta rame. Shi yasa yanzu za ka iya ganin wani inda zai ɗan gogi jikin mace zai iya kwana yana istighfari, wani kuma zai iya rungume ta saboda ya riga ya saba. Wani idan ya ci riba ko wani abu da Allah ya haramta zai iya shiga cikin damuwa ya dinga tambayan malamai, wani kuma zai ce ai zamani ne, ba wanda ma zai iya rayuwa idan ya zamanto cewa baya cin riba. Yana daga cikin abubuwan da zunubai suke jawowa, kamar da Ibn Qayyim ya faɗa, shine Allah ya jarrabe ku da shugabanni azzalumai.
Wannan gaskiya ne. Gaskiya ne.
Idan muka yi nazari muka duba sosai, za mu ga hatta khulafa'ur rashidun, halifofi shiryayyu waɗanda Allah subhanahu wataala ya sa suka zo bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, su kansu Allah ya jera su ne gwargwadon nagartar mutanensu da kuma su ma nagartarsu. In muka kalla za mu ga mutanen da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya jagoranta sun fi mutanen da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya jagoranta, saboda dama Sayyidina Abubakar ya fi Sayyidina Umar daraja. Sayyidina Umar radiyallahu anhu, mutanen da ya jagoranta a cikinsu aka samu Abu Lu'lu'atal Majusi, wani ya zo ya kashe shi yana sallah. Sayyidina Umar radiyallahu anhu, mutanen da ya jagoranta sun fi mutanen da Sayyidina Uthman ya jagoranta, saboda dama Sayyidina Umar ya fi Sayyidina Uthman daraja da kuma kima a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Umar ba majuse ne ya kashe shi, amma Sayyidina Uthman a cikin musulmai ne aka samu suka yi masa juyin mulki suka kashe shi yana cikin karatun Alƙur'ani. Sannan waɗanda Sayyidina Usman ya jagoranta sun fi waɗanda Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya jagoranta, saboda ba darajar su ɗaya ba. Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya yi shekaru 4 da wata 9 akan halifanci, yawancin shekarun an yi su a cikin matsaloli da sauransu, wanda a ƙarshe aka samu Khawarij suka ce matsalar gwamnatin nan gaba ɗaya mutum uku ne, ya kamata a haɗu a kashe su gaba ɗaya lokacin sallar asuba. Saboda haka suka ce mutum uku ne ya kamata a kashe lokaci guda, da Amr bin al-As da Muawiya bin Abi Sufyan da kuma shi Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Dan haka Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya fito sallah, aka samu Abdurrahman bin Muljam ya kashe shi. Shi kuma Muawiya bin Abi Sufyan an soke shi amma bai mutu ba. Shi kuma Sayyidina Amr bin al-As a ranar na'ibinsa ne ya fito sallah, saboda haka sai aka kashe na'ibin. Saboda haka haka Allah subhanahu wataala yake jeranta shugabanni gwargwadon yanayin mutanensu. Shi yasa Ibn al-Qayyim yake cewa wa hikmatullahi la taqtadi an yuwalli alaina mithla Muawiya wa Umar bin Abdul Aziz, fa kaifa bi mithli Abi Bakar wa Umar. Yace Ibn al-Qayyim ya rayu ne a karni na 8, an haife shi a shekara ta 691, ya rasu shekara ta 751. Yake cewa a hikimar Allah babu yadda za a yi shugaba, mu samu shugaba irin Muawiya ko irin Umar bin Abdulaziz, ballantana mu samu shugaba irin Abubakar da Umar. Saboda haka idan mun kwana muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu shugabanni na gari, matuƙar ba mu gyara halayyarmu ba, to za a ci gaba da zama ne jiya a yau. Zan rufe da abubuwa guda biyu daga cikin abin da Ibn al-Qayyim ya faɗa. Ibn al-Qayyim ya kawo cewa daga cikin abin da zunubai suke jawowa shine kaga kuna ta samun mushkiloli da mutane, wancan ya zage ka, wancan ya taɓa ka, wancan ya faɗa ma baƙan magana. Ibn al-Qayyim ya ce kowannan ka gani To yana da kyau ka nemi gafarar Allah, ka je ka yi istighfari. Ta yi wani abu ne ya haɗo ku da Allah, sai Allah ya fito maka ta wannan ɓangaren. Ya kawo wata ƙissa wacce har yanzu idan na tuna ta ina mamakin wannan ƙissa sosai. Ibn al-Qayyim yake cewa akwai wani mutum da wani yake zage shi, sai ya ce da mutumin, "Ɗan dakata." Saboda haka sai ya shiga gida ya nemi gafara Allah, ya ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah. Yana fitowa sai mutumin ya kasa zagin shi. Saboda haka sai ya tambaye shi, ya ce, "Aka yi na kasa zagin ka?" Sai ce, "Tubtu ila Allah allazi sallataka alayya." Ya ce, "Na tuba ga Allah da ya ɗora ka a kaina. Dama ɗan wani abu ne ya haɗo mu da Allah, kuma na je mun warware. Saboda haka shi yasa da nake iya zagin ka, yanzu kuma na kasa." An rawaito daga Al-Fudail bin Iyad yana cewa, "Inni la'asillaha fa ara dhalika fi khuluqi dabbati wa imra'ati." Yace da yawa idan na yi saɓan Allah, sai in ga tasirin saɓan a ɗabi'un matata da ɗabi'un abin hawana. Mana in na saɓa wa Allah, sai in ga muna yawan rigima da matata, ni ban san dalili ba, ita ma kuma matar tawa bata san dalilin da yasa hakan take faruwa ba. Zan ga matsaloli a abin hawa na, mota ta yau te faci, gobe a ce akwai matsalar kafureto. Ya ce da yawa idan na yi tunani sai in ga saɓan Allah ne. Magabata na gari sun kasance duk lokacin da wata matsala ko musiba ta same su, sai su yi maza maza su tuno wani saɓan Allah da suka yi a kusa, wannan sai ya sa sai su daina saɓo. Ibn Sirin yana cewa akwai lokacin da na taɓa aibanta wani mutum saboda ya ci bashi. Ya ce ni ma bayan shekara 40 sai da na ci bashi aka ɗaure ni. Saboda haka daga zarar sun aikata wani zunubi, sai su yi maza maza sai su a tuna wani sabo da suka yi, saboda Allah Subhanahu wataala ya sa su bar wannan zunubin. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi shine Ibn al-Qayyim ya ce daga cikin abin da zunubai suke jawowa shine al'amuran mutum su tsauri. Duk inda ka doshi neman abu, sai ka ga abin ba zai samu ba, ko kuma ya maka wahalar samu. Za ka ga wani lokacin mutum ya je neman aiki, ana neman mutum 11, sai sunansa ya fito a na 12. Ko kuma mutum abin da yake tunani zai samu cikin sauƙi sai ya masa wahala. Ko mutum ya zamanto cewa yana kasuwanci, amma kuma sai ya ga yadda abokansa suke samu cikin sauƙi shi baya samu. Wannan sau da yawa yana daga cikin tasirin saɓo. Allah yana cewa, "Ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum." Daga cikin dalilan da Ibn al-Qayyim ya kafa hujja da su shine Allah Subhanahu wataala yana cewa, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib." Duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ya ji tsoronsa, Allah zai sama masa mafita kuma zai azurta shi ta inda baya zato. Saboda haka wannan yake nuna duk wanda baya jin tsoron Allah Subhanahu wataala, Allah zai kuntata lamuransa. Shi yasa daga baya ce, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra." Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah Subhanahu wataala zai iya sauƙaƙa lamuransa. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya sauƙaƙa lamuran mu, ya ba mu dacewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A takbir. A takbir. That has been a brief lecture, but very rich, presented by Dr. Jamilu Zarewa. May Allah Subhanahu wa Ta'ala bless him abundantly. In his lecture, he mentions the importance and necessity of supplicating and praying for our leaders so that Allah Subhanahu wa Ta'ala will guide them right. He says that that's the line of demarcation between our people and those that are living in this holy land. Almost in every Friday congregational prayer mosque here in Saudi Arabia, you will hear Imam supplicating to Allah Subhanahu wa Ta'ala dedicatedly so that Allah Subhanahu wa Ta'ala can guide their leaders. But in our own case, most of us are always engaged in insulting our leaders without having time to pray for them, which is very, very dangerous, because it is as if you are a passenger in a car. Maybe the driver drive it recklessly, so you lose patience and started to pray that Allah Subhanahu wa Ta'ala should kill the driver while driving. I'm 100% sure you are the one Who is going to die when you reach a flyover? Why can't you pray for the driver to drive successfully so that after you are safe in your home, you can say whatever you want to say? And as he mentioned, most of the calamities and the unwanted situations that we found ourselves are as a result of our bad habits. If we can worship Allah subhanahu wa ta'ala, sincerely follow the sunnah of the Holy Prophet, honestly coexist with our Muslim brothers, Allah subhanahu wa ta'ala will not make bad people to be our leaders. So, Doctor, may Allah subhanahu wa ta'ala reward you abundantly. Na dan faɗi kalmomi kaɗan da dokta ya faɗa, domin na ga wasu daga cikin 'yan uwa jagorori kuma na addini daga South South da wasu ɓangare na wannan ƙasa muna tare da su. Akwai buƙatar su dan san wani abu daga abin da yake faruwa a wannan wuri. Allah ya saka wa dokta da alkhairi. Da wannan, akwai wani ɗan sanda, tun yana ƙaramin ɗan sanda yake wa'azi, har ya kai assistant commissioner, har ya kai deputy commissioner, har ya zama commissioner, har aka tura shi riƙe babban makarantar nan ta Wudil, ya zama IG, amma dai bai daina wa'azi ba. Abin da ya zama AIG, amma dai bai daina wa'azi ba. Allah ka mai da shi IG nan gaba. Muna tare da shi a wannan wuri, bari mu gayyace shi, Sheikh Abdulrahman, ko in ce AIG Abdulrahman. An ce mai yana saboda dama in ya zo sai je can wani lungu sai ya makale. Idan ba Allah ne ya nuna mana shi ba, sai a yi ta wa'azi ba tare da mun samu karuwa da abin da zai gaya mana ba. Ya taba tara 'yan sanda lokacin yana Kaduna, aka tara 'yan sanda, ya gayyato ne ya ce na musu wa'azi. Na ce, to 'yan sanda, ku ji tsoron Allah, rage cin hanci. An samu wasu 'yan sanda sun tare wani babban fasto, ina particulars ya kawo, ina driving license ya kawo, ina documents, duk abin da ya kare ba takarda bai kawo. Suka ce duk da haka kai laifi. Ya ce laifin mene? Suka ce me yasa kake tafiya kai kaɗai baka ɗauko ni ba? Fasto ya ce a ba ni kaɗai ba ne, akwai Allah uba, akwai mala'iku. Dan sanda ce laifin ka ya karu domin ka yi full load. Wai yanzu ya yi overload, saboda haka laifin ya sake karuwa. Wato yana so su kama ka sai kama ka. Yan sanda suka ce to lalle lokacin da deputy commissioner police sai aka kawo sabon mai wa'azi a gidan nan. Sheikh Abdulrahman Ronaldo, Allah ya kara wa rayuwa albarka. Kuma yadda ake ta aiki da tsaron jama'a kuma ake da'awa, Allah ya ƙara sawa da'awa albarka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara godiya ga Allah Ubangijin halitta, wanda ya halicci kowa da komai, kuma cikin ni'imarsa ga 'ya'yan Adam ya aiko mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'ani mai girma don ya shiryar da mu zuwa gidan aljanna. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana zunubanmu kuma ya tara mu aljanna baki ɗayanmu. Yau a wannan guri mai albarka rana ce ta farin ciki don sauke nauyi babba da Allah ya ɗora mana na aikin hajji. Kuma kamar yadda malamanmu suka yi bayani, alhamdulillahi, an jarrabu da zafi da wahala da shiga da fitowa. In ka shiga wurin fitowa ka ɓace. Ni kaina na ɓata sau biyu. Kuma alhamdulillahi, bayan an tashi a Arfa za a wuce Muzdalifa, wata baiwar Allah ta bani tausayi. Muna neman motanmu sai ta tsare mu, ta ce, "Don Allah, ku 'yan Kaduna ne?" Na duba irin yadda filin Arfan nan yake, baiwar Allah nan ita kaɗai tana neman 'yan Kaduna. To mu ba mu ma san da motanmu take ba, balle mu ce mata ga inda za a yi. Ina kallonta bisa tausayi haka, dole na nima na wuce. To kun ga wayannan duk na daga cikin ladaddakin da Allah zai daɗa ya gwaggwaɓa mana mu samu haihuwa insha Allahu.
To, bayan wannan mun ji bayani akan shu'umcin zunubi. Ya kamata mu tuba ga Allah, mu koma ga Allah. Daga cikin irin yunƙurin da za mu yi na komawa ga Allah da gyara ayyukanmu, wallahi tallahi sai mun tsarkake zuciyarmu daga ayyuka da ba su da amfani. Kun ga idan ka ɗauki wayan hannu kawai, ka duba irin bala'in da ke cikin wayar hannu, to sai ka ga mutane kaman kusan ma ba su da mafita. Amma idan aka yi haƙuri, aka daure, aka koma ga asalin yadda musulmi ya kamata ya zama, wayan hannu sai ta zama alheri ne ga musulmi, alheri ne ga mumini da mumina. Amma ba hakan ba ne ba. Wai yanzu ana cikin ɗawafi ne, za ka ga mutum da wayar hannu yana yin abin da ake kira video call, ko tana yin video call a ɗawafi, wanda mun san matsayin ɗawafi sallah ce wanda aka maka kawai umarnin za ka yi tafiya, za ka yi magana, su ma sai abubuwan da suka dace. Amma wani yana selfie, abinan video call ɗin da yake yi ma da wata mace ce wacce ba tashi ba, yana nuna mata bayan Allah, yana look at, ga sunan dubin da suke dubi wannan lokacin ka sake hannunka a ɗawafi na uku, kusan ƙirjinka a waje. Irin wannan duk bai dace ba. Sannan wani yana ainihin cikin masallacin harami, yana zaune yana jiran sallah, ko ana idar da sallah yana chatting. Ni abin da yake bani mamaki, yau Allah ya kira ka, ga ka gaban Allah subhanahu wata'ala, amma wai kana jiran kiran wani, ko kuma kana responding da kiran wani. In gwamnan garinku ya kira ka, na tabbatar abin da zai ma daɗi shine ya zama baya sauraron kowa sai kai, kai kuma ka zama baka ainihin magana da kowa sai shi, kai da shi kuna munajati. Wallahi tallahi ba za ka so ko shugabanmu na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Sheikh Abdullahi Bala Lau, ya kira ka ba. Saboda me? Kana magana da gwamna, His Excellency. To ina ga gaban Allah maɗaukakin sarki, kana cikin harami wai ka kunna waya? In bai zama lalura ba, ƴan uwa, mu ji tsoron Allah mu bari. Domin wannan ɗin yana rage mana imaninmu ta hanyar mu zauna mu bar Allah da manzansa, mu bar Alƙur'ani, mu bar azkar wanda shi ya kawo mu nan, mu zauna muna amfani da waya. Ina ga idan mun takaita wannan, za mu ƙara samun natsuwa na azkar da muke yi, kamar yadda malam ya gaya mana, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Ba za ka samu natsuwa ba in ka bar Allah. Da ka koma ga Allah, shikenan sai Allah ya karɓe ka, ya inganta rayuwarka, lafiyarka da kuma duk harkokin da kake yi. Saboda haka akwai manyan malamai, ba tsawaitawa zan yi ba, sai dai ina kira ga 'yan uwana ma'aikata, da ma'aikatan soja na sama, na ƙasa da na ruwa, da ma'aikatan wato 'yan sanda irina masu ɗamara, da sauran masu uniform, har da ma'aikatan offices offices na gwamnati da na kamfanoni masu zaman kansu. Babu aikin da za ka yi a duniya da ya wuce addininka. Saboda haka addininka shine zai saita maka sana'arka da kake yi ko aikinka da kake. Duk lokacin da ka bar aikinka ya zama shi ke da tasiri akan addininka, ba addinin ne ke da tasiri akan aikin ba, to ka yi missing road, ka kauce hanya. Saboda haka Allah Ubangiji ya ba mu ikon yin amfani da matsayin addininmu mu saita ayyukanmu da mu'amalanmu da mutane baki ɗaya. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Barakallahu fikum. Barakallahu fikum. A takbir. A takbir. Sheikh Abdulrahman, muna addu'a Allah ya saka da alkhairi.
Babu shakka ya taɓa mana matsaloli da suke da muhimmanci ƙwarai da gaske. Wasu abubuwan ma ni ƙwaƙwalwa ta bata hararo su sosai ba sai lokacin da malam yake magana a kansu. Lalle babu shakka akwai abubuwa da yawa da suke ɗauke mana hankali, suke kuma raba mu da Ubangiji a daidai lokacin da muka fi kowane lokaci buƙatar kusanci da shi. Daga cikinsu akwai wannan wayar ta hannu. Wannan wayar hannu da kake ganin ta fasika ce idan ba an yi amfani da ita ta hanyar da ta dace ba. In kai sakaci sai ta raba ka da Allah, ta raba ka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka gafarta mana. That has been Sheikh and AIG Abdulrahman, who presented a very, very brief but very important lecture. In his lecture, he reiterated the importance of adherence to the path of Allah subhanahu wa ta'ala, and also the bad effects and consequences of disobeying Allah subhanahu wa ta'ala. Whenever you disobey Allah subhanahu wa ta'ala, He may not really wait till you meet Him in His day of judgment. Sometimes He will send you back what you have accumulated for yourself. That is why sometimes Allah subhanahu wa ta'ala used to punish us, maybe through bad leaders or through difficulty of life, but all is as a result of disobeying what He has enshrined in the Holy Quran and stipulated in the Sunnah of the Holy Prophet. May Allah subhanahu wa ta'ala guide us right. Da wannan zan wuce kai tsaye na gayyaci shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙasa baki ɗaya, kuma shugaban haɗin kan ƙungiyoyin Ahlus Sunna da muke da su na Afirka ta Yamma, Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Balalau, domin ya rufe mana wannan majalisi. Fadilatu Sheikh, falitafaddal mashkuran ma'ajuran mu'azzaman wa mukarrama.
Alhamdulillah. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, yan uwa alhazai, ina mana gaisuwar addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ibadan mu da muka gabatar da kuma abin da muke ciki a wannan lokaci mai albarka. Maluma sun faɗakar da mu. Amfanin faɗakarwa shine a duk lokacin da aka yi, mu yi amfani da shi, mu yi aiki da shi. Bayan an sauko daga Arfa, muna nan Muna har yanzu. Wayannan kwanaki kwanaki ne masu albarka. Alamar da ake gane cewa mutum ya samu aikin hajji karɓaɓɓe, aikin hajji da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yake cewa alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Hajji mabrur bai da sakamako sai gidan aljanna. Shine ya zamanto ya yi koyi da sunnan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya yi ayyuka nagari, ya yi ayyuka na kirki, ya biyo baya ya koma garinsu ya ƙara zama mutumin kirki. Da kunya bayan mutum ya zo ya gana da Ubangiji, bayan mutum ya zo ya yi aikin da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce man hajja falam yarfus walam yafsuq kharaja min dhanbihi ka yawmi waladatu ummu. Wanda ya aikin hajji ya kiyaye dokoki na Allah, babu fasikanci, babu jayayya, ba yin wasu abubuwa da aka hana shi, yayi kamar yadda manzon Allah ya koyar, zai koma garinsu kamar yadda mahaifiyarsa ta haife shi, ba shi da zunubi ko ɗaya. Da kunya a ce kuma yanzu bayan ya biyo baya an koma gida kuma sannan ya canja, ya sake komawa ya zama wani abu daban.
Ya koma kuma sabon Allah subhanahu wata'ala. Idan mutum ya haka, kamar bai girmama irin daraja da kimantawa da Allah madaukakin sarki ya mishi ba. Allah madaukakin sarki kan kawo wato lokuta masu tsada, lokuta masu albarka, domin saboda wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tana da ƙarancin shekaru. Shekarun al'umman nan baya wuce 60, 70, kaɗan ne suke tsallakawa. Magabata Allah ya ba su shekaru mai yawa, a samu wani ya shekara 1000. Dubi Annabi Nuhu alaihi salam. Allah ya ce walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabisa fihim alfa sanatin illa kamsina ama. Mun aiki Annabi Nuhu alaihi salam zuwa ga mutanensa, ya zauna cikin su wa'azi yake shekara 1000 babu shekara 50. Kenan shekara 950 Annabi Nuhu yana mai yana wa'azi. Kenan kaga an samu al'umma masu shekara 1000, amma mu al'umman nan shekarunta kaɗan ne. Amma sai Allah ya mana baiwa da wasu lokuta na ibada. Ɗauki daren Lailatul Qadri da ka wuto ko muka wuto insha Allah cikin watan azumin Ramadan. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Daren Lailatul Qadri dare ɗaya ya fi dare na wata nawa? Wata 1000. Wata 1000 shekara nawa ne? Shekara 80 da wani abu. A dare ɗaya za a baka ladan mutumin da ya shekara 80 da wani abu. To ya in ka shekara 40 kana ganin daren Lailatul Qadri kana dacewa? Matsalan mu da damuwar mu shine duk wanda kaga ya zamanto Allah madaukakin sarki ya bashi wata ɗaukaka ko wata bukatarsa ta biya, da ya haɗu da wani ɗan uwa da kai wani ya gamu da daren Lailatul Qadr. Lissafin al'ummar mu shine ya samu kuɗi ko ya samu wata daraja ta mulki ko ya samu kaza. To idan mulkin ne, dan Allah shekara da ta gabata cikin mu akwai gwamnoni da an ganshi ya ce Your Excellency, mai martaba gwamna. Shugaban ƙasa yanzu ba a yi ko wata ɗaya da ‘yan kai ba, shugaba Muhammadu Buhari yanzu baka yi saka ce shugaba Muhammadu Buhari ba, saka ce tsohon shugaban ƙasa, tsohon gwamna. Yau yanzu akwai waɗansu gwamnoni da shekara da muka zo nan da ta wuce kawai ba gwamnoni ba ne. Yau da ka gansu yanzu sai ka ce musu gwamnoni. Kuma da an yi shekara 4 yanzu Allah kaɗai ya san waye zai sake kamawa cikinsu ko kuma zai sauka. A sai inda wannan kake kwatanta cewa an samu ɗaukaka ka gama da daren Lailatul Qadri a wurin Allah, wato ka zamanto baka san ma me kake yi ba. Domin ai Allah ya datar da kai ka zamanto ka samu shirya, an gafarta maka. Ɗauki wannan yanzu in ɗaukaka ce ka samu, duk dukiya da aka samu ko wata mulki ko wani abin da ya kama da haka, kafin ka samu an yi waɗansu irin ka wanda suka fi ka sun samu kuma sun koma zuwa ga Allah. Je ka makabarta, kana iya bambance tsakanin kabarin mai martaba sarki da mai mulki da mai dukiya da jahili, ba ka iya bambancewa. Sannan ba wannan ba, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin wa ma arsalnaka illa kafatan lin nasi bashiran wa nadhira. Manzon Allah yau sama da shekara 1000 da wani abu na cikin kabari. Sahabban nan sama da shekara 1000 da wani abu suna cikin kabari, wanda suna raye tare da manzon Allah sai da annabi ya musu bishara, wani dan aljanna ne, wani dan aljanna ne, wani dan aljanna ne. To kai baka san yaushe zaka koma zuwa ga Allah ba, sannan baka san me zaka tarar a cikin kabari ba. Sannan rayuwar nan babu abin da ke tayarwa duk wani mai rai da hankalinsa ya tashi kamar me, kamar mutuwa. To amma abin da ke bayan mutuwan ya fi mutuwan tashin hankali. Sayyidina Usman an gan shi yana kuka da tashin hankali, yana cikin wanda manzon Allah ya ce in aljanna ne, an mishi albishir da aljanna. Amma aka ce me ya sanya ka kuka? Yake ce wallahi kabari, ban san me zan samu cikin kabari. Duk da yana da garanti a rayuwar manzon Allah ya ce zai zamanto cikin 'yan aljanna, 'yan aljanna ne daga harshen manzon Allah. Abin da ke biyowa bayan kabari na tashin kiyama ya fi zaman kabarin tashin hankali. Abin da ke biyowa bayan tashin alkiyama, shiga wuta ko aljanna, ya fi tashin hankali. Saboda haka hawa bayan wannan, bayan wannan, me ya kamata ɗan adam ya yi Ya ƙara godiya ga Allah in ya bashi muwafaka da dacewa da yin irin abin da Allah yake so, ya zamanto mutumin kirki. Addinin Musulunci, ka zama musulmi kawai, ka ƙara godewa Allah. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana. Ba don Allah ya shirye mu ba, da Allah kaɗai ya san kowa a ina yake yanzu. Saboda haka shirya na Allah, bayan Allah ya shirye mu kuma ya zaɓar da mu, ya datar da mu a irin wannan wuri da Allah ke gafarar zunubai. A sai idan ka gamu da wanda ya sauko daga aikin hajji, ka gamu da wanda ya gama azumin Ramadan, ka taya shi murnan, ana fatan Allah ya gafarta mishi zunubansa, Allah maɗaukakin sarki ya datar da shi. Wannan shine za a ce mishi congratulations, ba wanda ya samu dukiya ko ya samu wata ɗaukaka ba. Abdurrahman dan Auf sahabi ne na manzon Allah, yana cikin wanda manzon Allah ya yi musu albishir da aljanna cikin mutane 10. Amma da ya zo ya ce manzon Allah, na ga kowa 'yan aljanna, kowa na wucewa ya shiga aljanna cikin sauri, ni da na zo zan shiga aljanna sai na ga da kyar da rarrafe da ja da ciki da wane ne na shiga, da kyar na shiga. Sai manzo Allah ya ce, to cikin wayannan da aka ce an ba su aljanna, wa ke da dukiya? Kai kake da dukiya. Ai an tsaye da kai ana tambayan ka ya ka tara dukiya kuma ya ka kashe shi. Idan Allah ya baka mulki, kowane mai mulki zai zo gaban Allah a daure, ba abin da zai kwance shi sai adalcinsa. Ya ya gabatar da adalci. Yanzu malam ya ambata mana wato bawan Allah Abdurrahman dan Auf. Abdurrahman dan Auf ba Abdurrahman ba dan Abdurrahman dan Auf ba, Abdullahi dan ya so khalifa na biyar inda da akwai Umar dan Abdulaziz. Umar dan Abdulaziz lokacin da yake mulki, hatta dabba ɗaya ba ta iya tunkurin ɗaya saboda adalci ne. Mutumin kirki, bawan Allah, saboda adalcinsa a lokacin da yake mulki, an samu labarin cewa ɗaya daga cikin 'ya'yansa kawai ya mallaki zobe, zoben da ya kai akalla dirhami 1000. Ya ce, ka sai da wannan zobe, na samu labari ina ka samu, alheri aka mishi. Ya ce, sayar da shi ka ciyar da miskinai. Dab da zai mutu, ana zuwa ana gaishe shi bai da lafiya, sai wani cikin ministocin sai ce, Fatima sunan matarsa, a canja wa mai martaba shugaban ƙasa wannan riga. Ta ce za a canja. Bayan kwana 2 ya dawo ya same shi da wannan kayan. Ce, na ce a canja. Ta ce, wallahi ina rantsewa da Allah bai mallaki wani riga ba banda wannan. In har za mu canja mishi, sai kuma na cire zani na in bashi, sannan a je a wanke, sannan a dawo da shi. Shugaban ƙasa ne. Dab da zai mutu sai aka ce, ga alamar zaka bar duniya amma baka bar 'ya'yanka da komai ba. Sai ya tara su, su 10, ya ce, ku ji tsoron Allah, na ba ku tarbiyya, ba za ku so ubanku ya tsaya gaban Allah ana tuhumarsa da ya ci amanar abin da Allah ya bashi ba. Ku ‘ya'ya ne guda biyu, ko dai ku zamanto ‘ya'ya na kirki, fallahu ya tawalla salihin, Allah yana jibantan ‘ya'ya na ƙwarai, ko kuma ku zamanto akasi, ba ‘ya'ya na kirki ba, in bar muku dukiya, sannan ni a zo a tambaye ni akan abin da Allah madaukakin sarki ya bani amana, na ci amana. Ba zan yi wannan ba. Saboda haka ina muku addu'a Allah ya muku albarka, Allah ya shirye da ku, ku tashi. Umar Abdulaziz ba jima bai bar duniya, da aka tashi rabawa 'ya'yan gado bai wuce kowannensu ya samu dirhami 10 ba ko 20 da, kamar ka ce naira 5,000 ko naira 10,000. Amma masu rawaito hadisi suka ce an yi wata rana da ake so a taimakawa addini a Madina, ɗaya daga cikin 'ya'yansa da bai gaji komai ba, wanda ƙarancin abin da suka gada, kun ji abin da, sai ga ɗaya ya ɗauko dawaki, doki 1,000 ya ba da shi sadaka fi sabilillah, saboda albarkan da Allah ya sanya wa uban, addu'an da uban ya yi musu, saboda mutumin kirki ne, Allah ya kula da bayansa ya sanya albarka. Shi kansa in ka dubi tarihinsa, lokacin da Allah ya kaddara zai zamanto wato khalifa, kafin ya zamanto khalifa, lokacin da yana ƙarami, mahaifiyarsa tukunna, ai wani gida ne da Sayyidina Umar ya ji ana kwaramniya cikin dare, ya zo wucewa a Madina, sai ya ji ana hayaniya, sai ya shiga gidan don ya ji menene. Sai ya samu uwa ce da ya suke muhawara. Uwan na cewa, ɗebo ruwa mu zuba wa nono don mu ƙara mu samu quantity saboda kasuwa ya yawa. Yar tana cewa, ya ke baba, Umar ɗan Khattabi Amirul Mu'minin ya ce haramun ne a zuba ruwa a yi algus, saboda Annabi ya ce man ghashana falaysa minna, duk wanda ya algus baya cikin al'umma.
Sai 'yar da ta faɗi wannan, sai uwan ta ce, ya ke 'yata, ai dare ne yanzu, Umar baya kallon mu, ɗebo ruwa kawai mu zuba. Sai 'yar ta ce, in kana Umar la yarana fa rabbu Umar yarana. Idan Umar baya kallon mu, ya ke baba, to ai ubangijin Umar kuma yana kallon mu. Me za mu ce mishi, wanda shi la ta khuzuhu sinatu wala nawm, baya gengedi balantana bacci? Saboda haka wannan kalma sai ya sa uwar ta fasa. Sai na Umar da ya zo ya ji abin da ake yi, sai ya ce, ya ta yi gaskiya, ke kuma mahaifiyar ki ji tsoron Allah, ki tuba wa Allah. Saboda haka daga nan washe gari Umar yake cewa a fadarsa, wa yake so ya auri ya mai albarka don ya haifi 'ya'ya masu albarka? Kowa na rige-rige. Sai na Umar ya duba cikin 'ya'yansa ya ce, kai za ka aure ta. Ya ce, bari nuna muku gidan. Aka zo aka nuna wannan gidan. 'Yar tana fitowa, ɗan ya ce yana so, aka ɗaura musu aure. Da suka ainihin wato zauna, Allah ya ba su haihuwa, suka haifi 'ya mace. 'Ya macen da ta girma, ita kuma bayan nan ta yi aure, sai ta haihu, ta haifi 'ya. 'Yar da ta haifa ita ce kuma ta haifi wannan Umar ɗan Abdulaziz. A cikin wannan zuriya aka samu Umar ɗan Abdulaziz saboda albarka. Don haka ya ku 'yan uwa musulmai, kullum mutum ya ƙara tsoron Allah, ya ji tsoron Allah, ya kyautata, ya yi ayyuka a irin wannan wuri. Wuri ne da ake bukatan ƙara kusanta zuwa ga Ubangiji. Shi yasa wannan zama na yau cikin wayannan kwanaki, kwanaki ne na cin abinci, kwanaki ne na shan abin sha, kwanaki ne na ambaton Allah, kwanaki ne na ci gaba da neman istighfari. Bayan mun samu albishir daga harshen manzon Allah, to mu ƙara dagewa kuma da neman gafara. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, shi ke cewa wani dan aljanna ne, wani dan aljanna ne. Amma yakan tashi cikin dare yayi sallah har kafafuwansa su kumbura. Aisha ta ce, ya Rasulullah, kai da Allah ya gafarta maka abin da zaka yi da wanda ka jinkirta, sannan kana wahal da kanka. Sai ce, ya ke Aisha, ai ya kamata in zama ni bawan Allah ne mai godiya da irin abin da Allah ya yi. Kenan mu ƙara godiya da wannan ni'ima da Allah ya mana. Ba kowa Allah ya bashi dama ba. Yanzu wasu suna wasu wurare, ba musulmin da za a ce zai zo Makka face yana cikin murna da farin ciki, amma ba kowa ke samun dama ba. Kai da Allah ya baka dama ka zo, to ka ƙara godewa Allah. To zaman mu na yau, bayan an zauna a wannan wuri, zama ne irin na koyi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana zuwa a yi jamrat, duwatsu guda bakwai, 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 duwatsu 21. In baka ɗebo a Muzdalifa baka ɗiba a nan. Kuma duwatsun nan ɗan daidai dutse irin na harbi. Sannan akwai masu ɗaukan duwatsun masu je su ɗauki ruwa su wanke, su wanke. Ba a ce ka wanke dutse ba. Dutse ne da za ka ɗiba don ka yi jifa na jamra, don koyi da manzon Allah. Jiya mun jefi Jamratul Kubra ko Jamratul Aqaba da duwatsu guda bakwai. Lokacin ne ka samu tahalluli da ka jefa duwatsunka guda bakwai, ka yi aski, kuma ka biya hadaya. Shi yasa aka cire wayannan kaya, ko da baka je maka kai dawafi ba. Wanda ko ya je maka ya dawafi, ya gama duk abin da ya kamata na aikin haji, hatta saduwa da iyalinsa ya halatta. Amma wanda bai je ya yi dawafi na ifada ba, bai halatta ya sadu da iyalinsa, amma ya halatta ya cire haramin da ke jikinsa, ya zauna irin zaman da muke yi na zaman gida a yanzu. Daga nan kuma me za a yi yau? Bayan zawali, bayan rana ta gushe daga tsakiya, to za a je a jefi jamrorin nan guda uku. Jamratul ula na farko, duwatsu guda bakwai, Allahu akbar, Allahu akbar, har a jefi guda bakwai. Ana gamawa, ka koma gefe, ka fuskanci alƙibla, ka ɗaga hannu, ka yi addu'a. Amma jamrar da aka jefa jiya ba a yin addu'a a wurin. Me yasa ba a addu'a? Annabi bai yi ba. Saboda haka addini dama kana yi ne kamar yadda manzon Allah ya yi koyi, ya koyar, kuma ake koyi da shi. Saboda haka in ka jefi jamra na farko, sai ka wuce kuma jamratul wusta ta tsakiya, nan ma ka jefa da duwatsu guda bakwai. Kana gamawa, ka sake komawa gefe, ka ɗaga hannu, ka yi addu'a. Ana son ka yi addu'a mai tsawo, domin wurare ne da Allah ke karɓan addu'a. Inda muke zaune, Allah na karɓan addu'a. Wurin wannan jamra da kai na farko da na biyu, in ka yi addu'a Allah na karɓa. Daga nan sai ka wuce jamra na uku. Kana zuwa ta uku, ka jefa da duwatsu guda bakwai. Nan ba a addu'a, saboda manzon Allah bai ce a yi ba. Kuma Allah ya ce, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kuma da kyakkyawan koyi ga rayuwar manzon Allah, abin da manzon Allah yayi shi za ku yi. Kuma yana aikin hajji yana cewa ku koya daga wurina, watakila ba zan sake yin aikin hajji ba da wannan. Kuma haka Allah ya kaddara, manzon Allah bai sake aikin hajji ba banda wannan hajjinsa da ban kwana. Da zaran kayi wannan jifan kuma ka sake dawowa ka zauna a nan Muna. Zama A Muna da kwana na yau shi ma yana cikin abin da ake so. Kar ka bari da gangan. Inda gangan ka bari, kamar kana nuna wa Allah abin da Allah ya ce a yi, manzon Allah ya ce a yi, ba za ka yi ba. Amma in larura ne ya sa baka kwana ba, babu komai, akwai larura. Nan kuma malamai sun ce in ka bar kwanan saboda wata larura, saboda wata buƙata, nan ma sai ka ba da fidiya. Abin da ake cewa fidiya, akwai bambancin sa da hadaya. Hadaya ana yankawa saboda kayi aikin hajji tamattu'i ko kayi aikin hajji kirani. Fidiya kuma ana yankawa saboda laifin da kai don kai yanka. Shi yasa naman hadaya kai zaka ci, amma naman fidiya kai laifi ne, ba a yadda ka ci ba. Don haka, saboda haka zaka in ko baka yi jifa ba, akwai wanda ka wakilta ya je ya jefa maka, to ba komai a kanka, an riga an jefa a madadinka saboda larurar rashin lafiya ko saboda raunin jiki ko abin da ya kama da haka. Don haka in an yi wannan jifar, sai a sake dawowa nan. Duk da yadda hanyar yake, sai a yi ta haƙuri. Idan har akwai buƙata a jinkirta saboda tsananin rana zuwa ranar ya ɗan yi sauƙi, a fita don a je a yi jifan, sai a dawo saboda lafiyar. Don haka a sake dawowa kuma a kwana nan. Gobe sai a sake yin jifa irin jifar da za a yi yau. Idan an yi na gobe, to a nan ne Qur'ani ya ce: "Faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa." In kai jifan gobe, ka fara da na farko, ka je na biyu, ka je na uku. Gobe ma za a yi na farkon a yi addu'a, na biyu ma a yi addu'a, na ukun kullum babu addu'a a wurinsa. Daga nan kuma sai ka wuce gida in kana gaggawa. In ko ka sake zama har ka sake kwana na uku, babu laifi, amma da wuya ka samu wani a nan, mafi yawa duk tafiya ake. Saboda haka in an yi wannan, an dace da koyi da sunna na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Daga nan babu abin da ya rage maka in baka yi dawafi na ifada ba. In an je Makka, sai ka yi dawafi na ifada. Daga nan ka yi zaman jiran komawa gida. A irin wannan zama kuma har yanzu ana garin Makka, wuri ne mai albarka, wuri da in an yi addu'a Allah zai amsa. Ina addu'a dukkaninmu ayyuka da muka yi Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mu dace da hajji karɓaɓɓe, Allah ya maishe mu gidajen mu lafiya, Allah ya ba mu ikon ci gaba da yin addu'o'i ga ƙasar mu da iyalin mu da jagororin mu, domin saboda Najeriya in ta zauna lafiya, ƙasar mu ta zauna lafiya, ƙasashen Afirka sun zauna lafiya, al'ummar mu za ta zauna lafiya. Allah ka zauna da mu lafiya, Allah shi karɓa mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
A takbir, a takbir. Da wannan muka zo ƙarshen wannan program namu na yau. Da fatan Allah madaukin sarki ya karɓa mana aikin hajjin mu. Na ga wani dan uwa yana daga hannu daga can nesa. Wa alaikum salam. Na'am.
Ana iya ma wani in ya samu wata matsala haka ko rashin lafiya ko wani abu haka?
Wannan shine jawabin da shugaba ya yi yanzu a ƙarshe. Idan akwai wanda yake da larura ta rashin lafiya ko wata larura mai kama da haka, idan yana zaune a nan Mina, to ya halatta ka je ka masa jifa, amma shi ya zama yana nan Mina, a nan ya kwana ko zai kwana. Idan ka je kai masa jifa, jifar ta yi kuma babu komai a kan shi. Amma idan bai zauna a Mina ba, ya bar Mina, to ko ka je kai masa jifa sai ya yi yanka saboda ya aikata laifi. Amma idan yana Mina bai bar Mina ba, aka masa jifa, to jifar ta yi, babu komi a kan shi saboda larurar da ta riƙe shi bai je ya jifa da kanshi ba. Ina fata an fahimci wannan. Har mata da dattawa da ake ganin su ratsa ranar su je su yi abin zai iya cutar da su, ya halatta su yi zaman su a nan gurin, ko kuma matasa ku je ku yi musu jifa. An gane wannan? Allah ta'ala ya sa mu dace. Da wanda muka zo ƙarshen wannan darasi na yau. A an kai jifa kar ka wuce maka kaɗan shakata, an kai jifa ka zo dawo ka zauna a nan Mina. A nan Mina ake so ka zauna ka sallaci dukkan salloli a ina? A nan Mina. Shugaba ya yi ta bayani a Arfa, akwai masu yi ta sallaluna suna ganin kamar zaman Mina ɓata lokaci ne. To kada a yi haka, mu daure mu kankantar da kai ga Allah Maɗaukakin sarki, domin abin da muke yi ibada ne. Allah ta'ala ya samu dace. Cikin waɗanda suka halarci majalisin mu yau akwai Alhaji da Kubo Asari daga can jihohin South South.
Duk da baya jin Hausa, na yi mamaki ya zauna har sai da aka gama wa'azi tukuna ya tashi, alhali da Hausa ake yin wa'azi. So muna addu'a yan uwan musulmai da inda suke a duniya, Allah ya ƙara ƙarfafa su, Allah ya ƙara yi musu albarka. Da Sigwe Senator, Allah ya ƙara albarka. Bayan mutanen da ke gida can a tuttura musu raguna su ta layya, ko kuma ku ta haji a nan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.